Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku a kowane sati daga tibin Sunna TV. Mukan duba al'amuran rayuwa na yau da kullum, daga tarbiyya, daga shi kanshi aure, ya ake neman saya, kuma idan aka zo neman auren wani irin hidimomi ya halatta akan sunna ya kamata a yi shi. A kaman kullum da yau ɗin nan ma muna nan tare da malamanmu, Malama Juwairiya, wanda take ba da gudunmuwa mai ɗimbin yawa a cikin al'ummanmu. Malama Juwairiya Usman Adam, muna miki marhaban.
Usman Suleiman.
Malama Juwairiya, sai kuma ni wanda nake kawo muku wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Kamar yadda muka masu bibiyan mu kuna kallon shirin namu, za ku ga wancan sati yadda muka gayyato mata, muka haɗu muka duba irin tarbiyya da yadda yake gudana a cikin al'ummanmu. Ke a matsayinki na uwa, wani irin tarbiyya kike ba wa 'ya'yanki? Wani irin tarbiyya kike ba da gudunmuwa wa 'ya'yan makwabtanki da al'umma gabaki ɗaya? Domin kuwa ɗa na kowa ne. To, malama, a cikin darussan da suka gabata kina faɗan farkon tarbiyya shine aure. To, mun yi bayanan auren, yadda ake nema, yadda auren zai kasance. To yanzu aje wani irin shiri amarya za ta yi domin karɓan juna biyu da zai zo mata, yadda za ta ɗauka, ya tarbiyya. Yanzu za mu duba tarbiyya kafin a haifi ɗan da ke ciki.
To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa.
Haka.
Yau an mun tambaya ne game da ɗaukan ciki ko?
Haka.
Kam ya mace ya kamata, watan kaman ɗanɗanon gidan auratayya, ɗanɗanon aure shine 'ya'ya.
Haka. Masha Allah.
Kuma mafi kyawun 'ya'yan shine mutum 'ya'yan da zai yi alfahari da su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zai alfahari da su ranar gobe kiyama.
Haka. Sallam.
To haka iyaye su ma suna alfahari da 'ya'ya na gari.
Haka.
Ba iyaye kawai suke alfahari da 'ya'ya na gari ba, al'umma gabaki ɗaya tana alfahari da 'ya'ya na gari. Domin kin ga matasan nan su ne wataran yau kai ma da yaro ne.
Haka.
Ka zo ka kai wani level wanda suke baya su suke ɗauka. To haka rayuwa take gudana, haka take tambaya take tafiya.
Haka. Haka.
To a cikin wannan yanayi lokacin da kika zo shi ke kin sa Allah taimake ki ko Allah taimake ka sa mata na gari ko an samu mijin aure na gari, sai a zo tanadin ciki.
Haka.
Kamar previously mun dan fara magana, ba za a riƙa koyan mu'amala na auratayya kamar a fina-finai marasa daɗi ba.
Haka.
Sannan gidan ya kamata a kifa ta turba na gari.
Haka.
Menene za ku zauna ku tsara da ke da mijinki. 'Ya'yan da muke so mu haifa, in Allah ya ba mu 'ya'ya mata ya za mu, in Allah ya ba mu 'ya'ya maza ya za mu yi, ga irin abubuwan da yake faruwa yanzu a cikin al'umma ya za a yi, za su zauna ne a yi ta tattaunawa ya za a yi tare.
Haka. Haka.
Zai faɗa ya ce ni ina son 'ya'yan 'yata misali ta yi kaza, sutura kaza, a makaranta kaza, su zauna su yi ta yi, wani zai sa musu nishaɗi kafin ma zuwan 'ya'yan.
Haka. Haka. Haka.
Za a sa kaza kaza. In muka haifa mace, kai yanzu ka fi son menene? A ni na fi son 'ya'ya mata, na fi son maza kaza kaza. Amma dai 'ya'ya duk masu albarka ne, Allah ya ba mu masu albarka.
Haka. Allahumma amina.
Kin ga za su zauna a haka. To lokacin da mace za ta zo a wannan yanayi, mace ɗaukan ciki yana iya zuwa mata da tangarɗa wani lokacin.
Haka.
Wani lokacin zaki ga mace tana yawan amai, wata tana yawan jiri, wata batta cin abinci, wata yawu, wata haka dai, wata faɗa, wata mijin ma da ke gan shi za ta zo ki gan shi yana mata wari.
Haka. Haka. Haka.
Wata ina akwai wata baba na bana mantawa, bara in kika ga ta fara ɗiban kayanta tana cewa za ta tafi gida, to tana da ciki. Ita daga kinga ta fara haka dama, daga kinga ta fara kai ana mijin ya ga gani ta fara haka, to ba there is no two ways about it, tana da ciki.
Allahu akbar. Eh. Eh. Masha Allah.
To kin gani irin wannan sai ta ji ba ta iya zaman gidan ba, sai ta tafi tukuna wani, in ba haka ba sai kiga tana ta suma, sai an fita da ita daga gidan.
Eh.
Dole kawai sai an fita da ita daga gidan. To kin ga irin nata kuma.
Haka.
To ya kamata mazaje ya kamata su sani cewa ciki yana zuwa mace ta hanya daban-daban daban-daban.
Daban-daban haka.
Wannan abun ba yin kanta ba ne. Allah subhanahu wata'ala ne ya sanya mata shi ya zame mata larura, ɗaya daga cikin larurar ko mu ce jarabawa a yanayinta.
Haka. Haka.
Saboda haka namiji ya kamata ya sani ba ƙarya take yi ba, ba kuma lokacin kuma tana buƙatar lallaba na musamman.
Haka.
A wannan lallaba da ta musamman tana buƙatar kulawar mijinta.
Mm.
Tana buƙatar kulawar mijinta ƙwarai da gaske. To a wannan yanayi da mijinta zai riƙa kula da ita, ya za a riƙa yi?
Mm.
Akwai abin da za ta ci, wataƙila akwai abin da ake ci a gidan ba ta ci.
Ba ta so.
Kar ka riƙa mata tsawa, kar ka riƙa mata magana, because lokacin da soyayya yake tsakanin ma'aurata, 'Ya'yan da ɗan da yake ciki shi ma yana tashi da walwala, domin numfashin uwa shine numfashin ɗa.
Haka. Haka.
Duk abin da uwa take yana affecting ɗin ɗa a ciki.
Mm.
Idan tana cikin farin ciki, zaki samu jaririn cikin cikin ma yana cikin farin ciki.
Haka.
Kin ga an fara masa tarbiyya ya fito da walwala. Lokacin da uwa take cikin kunci da bakin ciki kullum, zaki ga ɗan shi ma, har iyayenmu na da suna wani abu kamar camfi haka, sai ki ji ana cewa idan yaro ya fito da wani bakin tabo a jiki, sai a ce an mata rowa, sai a ce an mata rowa ne.
Eh. Haka.
Kin gane irin wannan?
Haka.
Saboda kowa ya sani lokacin da uwa take tana son a faranta mata, a ga abin da take so da ci, a ba za ta ci ba, za ta yi kaza, za ta yi kaza.
Mm. Mm. Sosai.
To ya kamata a kula da wannan.
Mm.
Sa'annan ita uwa da uba a lokacin ya kamata duk sallah biyar da za su yi, idan ma suka samu extra lokaci suka samu suka yi nafilfili, su riƙa gaya wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ƴaƴa na ƙwarai masu tsoron Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kar Allah ya jarabce su da irin wannan jaraba na za mu su yi ta roƙon Allah suna, ba lokacin alfahari ba ne.
Mm. Mm.
To kuskuren da mata suke kuma wani lokacin, sai ki samu mace idan ta yi aure a inda maybe ba a taɓa aihuwa ba, ita Allah ya ba ciki, sai ki ga kafafa.
Haka.
Ga yaran mu na yanzu misali, kin ga idon nan da ake faɗa da baki, ya kamata mu san mu riƙa killace jikinmu da addu'o'i.
Mm.
Idan aka zo mace kamar idan tana da ciki yau, mace ta zo kamar in tana da ciki haka, sai kiga an zo an fara tana ta tofar da yawo, tana da kishiya da bata aihu ba, sai tana tofar da yawo.
Haka. Mm. Tana izgilanci.
Allah ba a masa haka. Allah ba a masa haka. Sai ki zo ki haifi yaron, sai ki zo ki samu matsala, sai ki samu matsala.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ba a masa haka. Ita in kika yi haka kika zalunce ta wanda bata haihun ba, ta yi wa Allah subhanahu wataala kuka, sai kiga kin shiga matsala.
Ta addu'a. Haka ne.
Maimakon ya kamata ke da Allah ya baki to sai ta ya kamata ki ji, domin ba siya kika yi ba, ba wani abu kika yi wa Allah, Allah subhanahu wataala ya ɗauki cikin ya baki ba.
Haka.
Saboda haka ya kamata ki dinga considering ita ma mace ce yar uwarki, kuma ke ba siya kika yi ba, ba rawa kika tara ba ko.
Mm. Haka.
Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha unatha wa yahabu liman yasha zukuran aw yuzawwijuhu zukurana wa unasan wa yaj'alu man yasha aqima.
Mm.
Allah yana cewa shi yake da ikon sammai, yake mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama.
Na'am. Mm.
In Allah ya ga dama ya halicci mata zalla, in ya ga dama ya halicci maza zalla, in ya ga dama ya hada halittan ma ya haifi biyu ma ya haifi uku ma.
Mm. Haka. Haka.
Allah ce in ya ga dama ya barki ma ko ya barka ba aihuwa.
Haka.
Wannan na Allah ne.
Mm.
Saboda haka ba iyanki ba ne ba kuma iyawarki ba ne in Allah subhanahu wataala ya ba da aihuwa.
Duk na Allah ne. Sosai, sosai, sosai.
So abin da ya kamata mu shine mu riƙa tausaya wanda ba su aihu ba.
Mm. Ba su haihu ba.
To idan mace tana da ciki, akwai yadda ake goyon ciki da abubuwa da dama. Tana buƙatan sinadarai na wanda za su ƙara mata lafiya, domin ɗan da yake cikinta yana buƙatan abinci mai lafiya da zai girma da ƙoshin lafiya.
Eh. Mm. Mm.
That means tana buƙatan balanced diet kenan, balanced diet.
Balanced diet haka.
Now a cikin wannan wani lokacin uwa zaki samu bata wannan.
Mm.
To akwai abubuwan da yake taimakawa uwa.
Mm.
Misali, idan uwa tana yawan amai ko tana yawan zubar da yawu, za ki ga citta ɗanye ɗin nan su kirfat cinnamon yana cikin abin da yake taimaka ba yi wa illa ciki, ya iya yana tsaye da yawu.
Eh. To.
Na'ana ɗanyensa ko busasshensa in aka tafasa uwa tana sha, yana taimakawa a yawu da amai.
Mm.
Sannan idan ana tafasa mata tana sha da zuma, yana ƙara wa ciki lafiya, ya ƙara wa ciki kuma kaifin ƙwaƙwalwa.
Eh.
Because in kika lura da mahaddata da suke zauna, zaki samu suna yawan shan na'ana, na'ana yana buɗe ƙwaƙwalwa, kuma cikin ikon Allah yana gyara ƙwaƙwalwa, yana hana ƙwaƙwalwa mantuwa.
Mm. Na'am.
So ana son mai ciki ta riƙa shan na'ana da zuma, yana ƙara wa yaro lafiya kuma ita ma ya ƙara mata lafiya.
Haka.
A wannan yanayin za a samu idan tana bacci, ana son ta samu lokaci na musamman ta riƙa bacci. Ba a son ana tashin mai ciki daga bacci anyhow, saboda ko yana sa mata ta zama distracted, a firgice, sai ta zama wani iri, sai ya iya affecting din yaron kuma a ciki.
Mm. Ciki. Oh. A firgice. Eh, haka. Mm. Eh.
Sannan abin da ya biyo baya, ana tafi a haka, idan tana da ciki ana son mai ciki ta riƙa shan zuma, musamman aka samu zuma mai kyau.
Mm.
Daga first trimester, shine ciki wata 1 zuwa wata 3, ana son ta sha zuma cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma a first trimester kenan, watan ciki wata 1 zuwa 3.
Eh. Eh. Ta sha zuma. Mm. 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 Uku.
Sa'annan daga ciki wata 4 zuwa 7 ana son ta sha zuma cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare.
Mm. Eh. Mm.
Sa'annan daga ciki daga wata 7 zuwa 9 ana son ta riƙa shan cokalin zuma, cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da yamma. Sai idan cikin ya kai wata 9, za ta iya haɗa zuma da man da zuma da garin hilba, watan fenugreek kenan.
Eh. Eh.
Za ta iya haɗa zuma da fenugreek. Kin fahimta? Idan ta haɗa zuma da fenugreek, za ta dinga shan cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da yamma.
Okay. Haka. Mm.
Shi hulba yana da wani abu, yana taimakawa pelvic assessment, yana buɗe mahaifa.
Mm. Oh.
Shi yasa ba a son a sha shi da wuri. Idan garin shi ana shan shi da wuri, ciki bai kai ko ina ba, yana iya zubar da ciki.
Mm. Zai iya zubar da ciki haka.
Yawa, zai iya zubar da ciki.
Na'am.
Sannan akwai mayukan da ake iya haɗawa mata mai ciki yana taimaka mata, kamar man zaitun da man habbatu sauda.
Mm. Eh. Haka.
Su mayukan ba su da ƙarfi kamar garin, so ko ciki wata ɗaya ana iya sha. To wannan man zaitun da man habban idan aka haɗa su wuri ɗaya, za a tofa aitu shifa a ciki, yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Mm. Masha Allah.
Fatiha, qul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amanar rasulu za a tofa a ciki.
Aikin nasi. Mm.
Idan aka tofa a ciki ana ba mai ciki, idan ta sha cokali ɗaya da safe, Ba za ta ci abinci ba sai after an hour.
Mm.
To first trimester da muke magana, ciki wata 1 zuwa 3 kenan.
Eh, 3 kenan haka.
Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. To ciki wata 1 zuwa 3 cokali ɗaya ɗaya, ciki wata 4 zuwa 7 cokali biyu, ciki wata 7 zuwa 9 cokali uku uku.
Mm. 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 Eh.
Ana tafe a haka. Sa'annan a ciki mace tana iya aihuwa kaman wanda bai kaman cikin wata 6 ana iya haifan yaro, yes, kuma ya rayu da izinin Ubangiji.
Eh.
Ciki kamar da Allah subhanahu wataala ya ce cewa wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahran, da goyon da ɗaukan cikin da haihuwan, kin ga wata 30.
Ok, bai kai 7 ba kenan. Mm. Eh. Mm. Mm.
Idan kika duba a wata 30 ɗin nan da ake magana, zaki gani wata 24 shine shekara 2 na goyon yaro.
Eh. Shekara 2 haka.
To 6 months minus 6 months, yawanci zaki samu in aka zo a ƙa'idance, a dinance, in kamar mutum yana da ciki, in kamar yarinya ta zo aure da ba a sani ba, a ciki ya kai wata 6 kafin ta aihu, in ta aihu sai a ce shari'a ta bashi.
Mm.
So ana iya haifan dan wata 6.
Mm.
Then daga lokacin ma ya kamata mace ta fara shirye-shiryen aihuwa.
Oh. Haihuwanta haka.
Na a wannan lokacin ta riƙa kulawa da yin alwala, ta riƙa don wallahi kin ga a tarbiyyar nan da muke magana, shedanu ba sa barin ciki.
Mm. Ba sa yi.
Idan suka bi lokacin nema ba su samu sun yi galaba ba, aka yi aure ba su yi galaba ba, za su fara bibiyan ciki.
Mm.
Wallahi shedanu ba sa taba barin ka sai ka koma ga Allah, domin suna neman rundunar tafiya, suna neman rundunar tafiya.
Allahu akbar.
So a wannan yanayin da take da wannan cikin haka za ta riƙa yi.
Mm.
Sannan akwai addu'o'i da ake yi mata mai ciki ta taimaka wa kanta ƙwarai da gaske.
Eh.
Sannan yana da kyau idan mace tana da ciki a riƙa mu'amalan auratayya da ita, yana ƙara wa jaririn da ke ciki ƙarfi, ba wai a batta ba.
Eh.
Wannan yana ƙara, yana ƙwarai da gaske, yana ƙara wa yaro ƙarfi da lafiya, yana ƙara masa lafiya, ba wai a batta kara zube ba.
Oh, masha Allah. Mm.
Duk da dai ba zai a dinga matsa mata kamar yadda ya kamata, amma dai kar a batta kara zube yana taimakawa jaririn ƙwarai da gaske.
Mm. Mm.
Jaririn yana ƙara lafiya kuma yana ƙara wa a ƙashin ɗa lafiya ƙwarai da gaske a ciki.
Mm.
So idan ta kai wani lokaci kuma, kin ga yana da kyau mata kamar tana ciki wata 7 ta riƙa cin ɗanyen dabino, ta ci ɗanyen dabino sosai.
Mm.
To kin ga wayannan yana ƙara wa mata mai ciki lafiya, ya ƙara wa jariri lafiya. Idan aka zo ciki lokacin tanadi tanadi da za ta riƙa yi, lokacin take tanadin abubuwan da ya kamata ta yi wa asibiti da waye za ta yi tanadi, kada ta manta da lalle, kada ta manta da dabino, saboda ana ta'aniki.
Da ta je asibiti da shi. Eh. Mm.
Idan ta zo ta kai lokacin aihuwa aka je asibiti, kafin a je asibiti idan mata ta fara, kin ga shedanu suna bibiya kamar da muka magana, tana naƙuda, tana jin naƙuda, an je an ko a asibiti ne aka gwada, aka gwada ta, aka tabbatar da aihuwa ne, ta NCM ɗinta ya faru ya kai na aihuwa, ta tashi ta je ta yi alwala.
Haka. Eh. Aka haihuwa ya kusa. Eh. Mm. Mm.
Ko ruwan na zuba, ko jini na zuba, ko me yana zuba, ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala ta zauna da kanta ta karanta ayatul kursiyu.
Mm. To idan ba za ta iya ba wani lokaci malama, wata za ta iya mata wanda take tare da ita?
Da izinin Ubangiji za a iya mata, tunda wani lokacin zaki samu bata da hankali.
Eh. Mm. Gaskiya ba to eh.
To wannan din in dai har Allah ya sa tana da hankali, ta yi alwala da kanta ta kuma karanta ayatul kursiyu da kanta.
Mm. Eh.
To idan ta karanta ayatul kursiyu da kanta a wannan yanayin da ake ciki, sai a samu ruwa.
Eh.
Ruwa za a iya samun zamzam, za a iya samun ruwan sama, ruwan rijiya, ruwa dai natural water.
Eh. Eh.
Sai dai in an rasa ne a nema na famfo, because kin san na famfo is chemicalized.
Eh. Haka.
So idan aka samu wannan sai a tofa. Wanda nake kullum nake gaya mata shine Suratul Mulk. Dan Suratul Mulk ya kowa aka faɗa zai iya tofawa.
Eh.
Wasu addu'o'in sai ka koyar ku ba, amma in aka ce Suratul Mulk, tabarakal ladhi, kowa zai sani, zai tofa a ciki.
Zai iya. Mm.
Addu'o'in naƙuda suna da yawa.
Suna nan da yawa.
Yawa. To idan aka tofa Suratul Mulk a ciki sai ta ajiye mai naƙuda.
Mm.
Wannan muna koyarwa ne ko da yaushe, ko da nurses ne a asibiti za ta iya taimakawa yar uwa musulma.
Mm. Haka.
Wani lokacin ciki na zuwa da complications. So idan aka samu wannan aka bata ta, in ta fara daga ta yi alwalan sai a bata sai ta sha.
Mm. Haka.
Idan ta sha sai ta ɗauka kuma sai ta shafa sauran a cikinta, ta yi ta addu'a. Kin gane wannan?
Eh.
Idan ta zo ta yi wannan, bayan ta zo ta je naƙuda, da izinin Ubangiji za ki ga ko aihuwa ta gagara, da izinin Ubangiji Allah zai sa ta aihu lafiya.
Mm.
To sai a zo kuma wannan hulba din, watan fenugreek ɗin nan kenan, shi hulba fenugreek din a mix din shi da zuma kamar da muka faɗa.
Eh.
In ta fara naƙuda za a iya sa shi a cikin ruwan zafi a bata, domin yana yin pelvic assessment sosai, yana buɗe mene ƙugu ne kuma ake ƙarshen mahaifan nan, yana buɗa shi sosai, ta samu sauƙin naƙuda ta haihu.
Eh. Oh, yana kawo sauƙin naƙuda. Eh, eh, eh.
To a lokacin da jariri kin ga ya fito medically asibiti, in jariri ya fito sai kiga ana son yaro ya kuka. Wannan shine farkon artabun shedan da jariri, farkon artabun shedan.
Mm. Mm.
To wallahi ya ki gwada dan to ki duba ki gani, ki gwada kuma ki gani, cikin ikon Allah dan da aka yi wayannan addu'o'in yaro ya sha aka tattare shi, zaki ga ba zai wannan ihun ba, zaki ga shi ya fito very lively.
To a asibiti su kuma sai su ga shine lafiyan yaro. Mm. Mm.
Kuma idan aka haifa jaririn aka mishi wannan, zaki ga jikinsa fes fes kamar ba cikin jini ya fito ba.
Masha Allah.
Zaki gansa very healthy, yaro ya fito, zaki gansa lafiya, yaro ya fito cikin ikon Allah.
Mm.
To wannan.
Masha Allah. Malama, kina bayanin yadda mace mai ciki za ta shirya kanta a lokacin naƙuda idan ya zo mata.
Madalla.
Mm, ko a gida ko a asibiti haka.
To a asibiti. To kin gani a wannan yanayin lokacin da in aka haife yaro, aka zo aka haife yaro a wannan yanayin, Yana da kyau in ta haifi yaro, sai kuma a zo maganar ta'aniki.
Mm. Eh.
Ta'anikin nan is very important. Yanzu wanda yan gayu ma sun daina yin sa, wanda ake ɗaukan dabino a tauna dabino, saboda sinadaran da yake cikin dabino yana ƙara wa jariri lafiya, kuma yana cire masa wasu cututtuka a jiki.
Mm. Eh. Mm.
Likitan likitocin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi karantar da mu haka.
Salam.
Na za a samu dabino, aka samu dabino yana da kyau ma, yana daga cikin tarbiyya, yana da kyau a samu mutumin da ya mai halin kirki.
Mm. Eh, ya tauna.
Idan uwar ta fi ma uban halin kirki, a ba wa uwar ta yi.
Eh.
In baban ya fi, a bayar ya yi hakan nan.
Mm. Mm.
Saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake kaiwa, saboda ana son 'ya'ya su gado su gado halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mahallin Manzon Allah haka. Eh.
So za a yi ta'aniki da dabino wa jariri.
Mm.
Sannan idan aka yi wannan, a lokacin da mata take naƙuda, lokaci ne na karɓan addu'a, lokacin za ta iya mutuwa. Lokacin wannan naƙudan ya kamata ta sani cewa ko za ta yi rai ko za ta mutu, so ta roƙa alkhairi a wannan lokacin.
Allahu akbar. Mm.
Allah ya bata iko ta roƙar wa uban, Allah ya bashi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu sutura na halal.
Allahu. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya buɗa masa, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ba su ikon yi wa 'yan nan da za su haifa tarbiyya irin na addinin musulunci.
Mm. Addinin Musulunci.
Ta yi ta addu'a, tana sawa a ranta, tana sawa a ranta, tana unlike abin da mata suke.
Mm.
Na ga abubuwa guda biyu, ɗaya kai huɗu ko biyar, bana mantawa.
Mm.
Wannan tana da ciki, ciki yana wata 7, zan tafi wani Saudiya da na tafi, bana nan, bana mantawa.
Mm.
Dan yana nan, wallahi har an yi gadon yaro, an yi komi, an yi anko, an yi anko, ana jira ta aihu.
Ana jiran. Mm.
Ciki bai kai ba ta haifa, ɗan ya mutu.
Allahu akbar.
Wannan kwa ta zo har an tafi Dubai, an gyara ɗakin jariri, an je an yi scanning, aka ce ɗa ɗin namiji za a haifa.
Mm.
Aka zo aka haifa katuwar mace, ta zo lafiya kalau, awon ta biyu ta koma.
Shikenan haka. Allahu akbar.
Wannan ita ma ta tashi, gaya miki, har an ba wanda za su yi girki da komi da hotel ɗin da za a yi shagalin suna, an gama, shi ma ɗan ya koma.
Eh, hali yayi.
To kin gani, ba a daring Allah, you don't dare Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar. Haka ne.
Abinda za ka yi shine Allah da ya baka shi ya baka, ka kaskantar da kanka, ka gode wa Ubangiji da ya baka, kai ma wanda ba samu ba addu'a.
Mm.
A wannan yanayin zaki zo ne ki kaskantar da kanki.
Mm.
Wannan abu ya zo ya faru, kin zo kin samu yaro, zaki dinga masa addu'a, kina addu'a.
Mm.
To abin da nake so mai naƙuda ta riƙa yi shine, in ta zo an tana naƙuda, ta riƙa, in wannan cikin na haifa ne, Allah ka sauwaƙa min naƙudan nan, Allah ka raba min da cikin nan lafiya.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Idan na tafiya ne, Allah ka sa in cika da kyau da imani. Ki riƙa addu'a bibbiyu, ki riƙa addu'a bibbiyu. Wannan kenan. Sannan ki yawaita addu'an kamar yadda na faɗa. Idan aka zo aka haifi yaro a asibiti, ana goge wa yaro jiki a su man zaitun su waye waye ɗin nan, ana goge wa yaro jiki.
Mm. Mm. Eh.
To it is very important a gyara yaro. Idan a gyara yaro, ana yi wa yaro huɗuba da suna. Suna, it is very very important, yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a yi wa yaro huɗuba da suna na gari, because suna linzami yana bin ja.
Yana bin yaro.
So tarin yawa yanzu mun zo mun waye gari iri na da ba to larabci kake ji ba, ba kun ba ka zo ka fara sa wani suna da baka san me ma ake faɗa da larabcin ba.
Baka san ma'ana. Yawanci yanzu sunayen ka ji shi sai ka kasa gane ma'anansa.
Yes, ba san me ake faɗa da larabcin ba. Eh, ba ma'anan ba.
Mm. Haka.
Sai ki ji an wani tukwikwiye wani suna an gaya miki, wani aje a ɗebo wani abin da zai zo ya zame ma yaro masifa, a je a maka.
Mm.
Sunaye na magabata linzami, sunaye na magabata da zai bi yaro, yaro ya zama mai albarka a rayuwa.
Kuma an ce suna linzami. Mm. Haka, haka.
Irin sunayen da ya kamata a sa wa yaro kenan.
Mm.
Wannan suna yana tasiri a wurin yaro. Sa'annan a zo bayan an salama a yayi wa yaro huɗu ba, kiran sallah da waye da za a yi wa yaro a kunne, a zo a dawo gida.
Mm.
Maganan suna da ake yi, maganan suna da ake a rana na bakwai, ana yi wa jariri aski.
Mm.
A yi wa jariri aski. Bayan yi wa jariri aski, sai a yi yanka. Idan mace ce, ana mata yanka ɗaya ne.
Mm.
Idan namiji ne, ana masa yanka biyu, sai dai in Allah bai hore ba, sai dai in Allah bai hore ba. Sannan kuma ana weighing gashin a ba wa wanzamin da ya yi askin, ana weighing ɗin a bashi abin da ya dace.
Aski ɗin, eh, eh, eh,
Kamar yanzu da su abin da suke weighing shine su weighing cost ɗin zinari ko azurfa su bayar. Muku yanzu sai ka kyautata wa wanzami.
eh, a wanzami haka.
Ai so kin ga Hausa sun samu sai su ce ga kuɗin aski.
Mm.
So that kuɗin aski culture ne mai kyau, al'ada ce mai kyau kenan a ce kuɗin aski.
Haka. Haka. Mm, haka. Mm, mm.
Yawa. To idan aka zo wannan yaro aka zo aka haife shi, abin da ake so shine a riƙa yi wa yaro addu'a. Ina ba da shawara ko da yaushe, kin ga wannan man zaitun da man habban da ake tofa ayatul shifa a ciki ana shafa wa yaro, yana tare yaro garkuwar jiki sosai.
Mm, mm.
Sannan a riƙa ya uzu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma, su kul huwallahu, falaq, nas na a riƙa tofa wa yaro.
Masha Allah. Tamat. Mm. Mm.
Sa'annan a riƙa, kin ga kaman da yamma a gida, da yamma akwai wata aljana da ake kiranta Ummu Sabiyan.
Mm.
Sunanta Ummu Sabiyan.
Mm.
Aljanan tana bibiyan yara ƙanana.
Mm.
Idan kika lura iyayenmu da ba za ki taɓa ganin magariba ta yi yaro suna mu'amala, saboda ita wannan aljanan wannan lokacin take fita, kuma tana shafan yara, tana shafan yara ƙwarai da gaske.
Yana waje ba haka. Mm.
So idan suka zo a wannan yanayin, yaro ya zo ya fara kaman zai zo yana wani biri biri biri, baka gane ba, a tattara yara a shiga gida. Shi yasa irin yan matanmu na yanzu, amaranmu na yanzu ɗin nan masu dafa abinci dab da gwangwa, ki ga mata ƙarfe 9 ta fito bazar bazar, gyale a wuya, an ɗebo jariri.
Mm.
Yaran mu duk sun zama wani damuwa, sun zama wani damuwa.
Allahu akbar.
Shi yasa ruwa a gida, kamar ruwan sama, Ruwan sama, tunda ruwan Zamzam yanzu a ce wani su ba samu ko ruwan sama, ki tara ki riƙa tofa Ayatul Shifa a ciki, kina ba wa yaran ki suna sha.
Suna sha.
Suna sha. Ana kiran sallan asuba, dab da sallah ana kiran sallah asuba ki bayar, dab da magariba ki ba su sha. Cikin ikon Allah akwai wani shafa irin na aljanu an wani biyu a jikin yaro, zaki ga yana baya baya, zaki ga yana baya baya. So it is good a tare yara a wannan. Sa'an nan ki ɗauki jariri ki goya a baya zuwa ki kiran sallah, an kira sallah a ja ƙofar gida. Ba wai kawai ku shiga gidan ba, in kun shiga ƙofar ku yi bismillah, a ja ƙofar gida, a ja ƙofar gida a rufe. Bayan sauko daga sallah magriba za a iya budewa. So it's a free time wannan, za a iya buɗe him. To kika ga aka zo wannan, sa'an nan ba an zo an yi suna, sai a zo tarbiyya. Kin ga lokacin da uwa take cikin, mun faɗa mun ce numfashin ɗa shine, to haka nono.
Ok, malama, kafin ki zo kan tarbiyya, a cikin shirin kayayyaki da mai jego za ta tanadar, na ji kin yi maganar lalle.
Na'am.
To kuma ban ga kin bayani ba, shi lallen nan za a fara sawa jariri ne?
Yawwa. Ana samun lalle mai kyau. Kin ga lalle yana cikin abin da yake taimakon fatan jariri. Ana kwaba shi da ruwan ɗumi, a shafa wa jariri, a rufe shi da ɗan tsumma kamar na 5 to 10 minutes, a zuwa wa jariri wanka. Yana gyara fata, yana cire cutan fata. Wani lokacin za a haifi yaro kamar da wani ciwo da ake kira tsintsiya a jiki. Last da nake maganan gwanda, na yi maganan jaundice, watan shawara, inda ake yanka ɗanyen gwanda a yayyanka shi a jika. Na ce mai jego ta riƙa sha, ta riƙa sha, it is very important. So in an haifi yaro da jaundice, za a iya bashi wannan shi ma, a ba wa uwa ta riƙa shan wannan.
Ta sha, Cleansing,
Sannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske jegon nan da ake fara, uwa ta ci abinci sosai, ta ci abinci mai dumi, a bata abinci da zafantaka. Na yi bayani akan Allah Subhanahu wataala ya halicci duniya abu huɗu, ya halicci dan adam abu huɗu, ya yi zafantaka, ya yi sanyantaka, ya yi ɗanyantaka, ya yi busantaka. A wannan yanayin da mace ta aihu, jikinta ya zama ɗanye, tana buƙatar zafantaka da busantaka. A lokacin shine in muka ga iyayenmu za su yi magana irin su yaji, za a yi maganan yaji, yaji su kanumfari, su citta, a bata, a mata farfesu ta riƙa sha. Kunun nan za a riƙa bata, za ki ga tana shan kunun. Ba yanzu da hawan jini ya yawa ba, amma mace bata da hawan jini fa za ta iya shan kunun kanwanta. In bata da hawan jini za ta iya shan kunun kanwa, amma tana da hawan jini da yake zafantaka ne, yana sa jini ya yi bori. Saboda haka, amma ba haka ba, yana cikin abin da yake fitar da jini a jiki ya kuma gyara nono. Saboda haka ba irin yanzu ba ki dan ɗauki Indomie ki haka ki ga mata nan duk ya faffada. To wannan lokacin cikin jikinki da bai warke ba, lokacin kika yi wannan haifan baki koshi ba, Baki je wanda ake magana, sai kiga iska na fita a jikinki, sai kiga al'aurarki ta buɗe, kin lalace, sai ai ta samun matsala.
Yana nan da ɗanye.
Kuma in an zo an koma da miji, aihuwa ɗaya, sai kiga ana samun matsala, kin wani kwanjami.
Matsala bayan an haihu.
Ana son mace ta samu nutsuwa. Wannan kwana 40 da kike jinin na ai lokaci ne na nutsuwa da zaki nutsu, ki ci abinci mai kyau, jini ya fita daga jikinki, ki warke, yaro ya sha nono, a same shi lafiya lau bulbul, kun warke. Ba ki rataye gyale anan ba, a ina za mu gidan suna, ina za mu biki, ke kenan titi, ina zaki, ina kika fito unguwa, ina zaki unguwa, which is not important.
Kafin a yi 40 za ki ga
an kwanjame a titi, yaro ki gan shi wani iri, a rasa me yake damun yaro guda ɗaya. So it is very important ki zauna, ki jego, ki gyara kanki, ki gyara yaron. Yana da kuma kyau a lokacin abin da ya kamata ki lokacin, akwai abin da mutane suke, iyaye suke, kaga an nemo bagaruwa, a nemo waye waye. Bagaruwan nan fa wani lokacin idan baki san menene ba, sai ya zo ya zame miki illa. Kuma mace idan kamar ta yi infection lokacin da take da ciki, gaskiyan al'amarin ta aihu ta nema magani. Ba daidai ba ne a ce wai mace wai don tana ciki ta yi infection. Yawanci zaki samu ta yi infection ba ta yi jinya ba, sai a ce na ciki ne kuma, amma zai zo zaki ga uban yana da shi.
Zai ci gaba.
Zai ci gaba, zai ci gaba a nemi magani. Inda ta samu wannan matsala na infection lokacin, to gaskiya a yi treating din shi. Kuma zuman nan da mace take sha, in tana da infection, yana wanke idon ɗa. Zaki ga infection ɗin, wannan farfarin abin ba zai tsaya jikin yaro ba, zai masa amfani ƙwarai da gaske.
Da ake haihuwan yaro da shi.
So wannan lokacin idan ta ci, akwai miya, su miya da suke da kaman high antioxidants da yake iya kaman affecting yaro, ya affecting nono, ya bata nono. Kamar maganar miyan ayoyon nan. Ayoyi idan mace tana da ciki, yana da kyau ta ci miyan ayoyi, yana ƙara jini ma, yana ƙara jini, wanda Yarba suke cewa ewedun nan, ewedu. Sannan su miyan ɗanyen kuɓe wannan, kin gane, mace idan tana ciki yana high antioxidant, yana zai iya mata illa, kin gane. Su a ɗanyen karkashi, su ɗanyen lalon nan zai shi yasa muka yi magana idan mace tana haila ma ta ɗan yi avoiding ɗin su tukunna wayannan kenan, kin gane wannan yanayi. To ana tafi a haka, ana tafi a haka. Kar uwa ta zamanto mai ɗaga mijinta hankali. Uba a tarbiyya nasa ya tabbatar da yana kawo abinci na halal ne yake ciyar da yake ciyar da iyalinsa.
Wanda zai ƙara gini jini Haka.
Domin ba wanda zai ƙara jini, halal dai wanda zai ciyar da iyalinsa. Kada ɗebo haram, ya ɗebo haram ya kawo yana ciyar da iyalinsa, because yana tasiri a tarbiyyar yaro. Ko mun karkansan sa, ka nemo halal ka ciyar da iyalinka da shi.
Masha Allah.
Na'am.
Malama, mun gode da ƙoƙari, Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara basira.
Amin.
Malama Juwairiya Usman Suleiman kenan. Ni wanda na kawo muku wannan shiri na gabatar da shi shine Bilkisu Abubakar Sambo. Mu haɗu wani.